Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na musamman na zaɓen Amurka. Sabu aka ce in aski ya zo gaban goshi fa.
Ya fi zafi.
Ya fi zafi sosai.
Jajiberin zaɓe.
Kuma tsakanin jiya zuwa yau ɗin nan, wato an samu sauyi babba a wannan zaɓe na
sosai Amurka.
Akwai kamar kwanaki 10 da suka shige, daraktan hukumar binciken manyan laifuka ta tarayya FBI a nan Amurka, wato James Comey, ya fito da ya rubuta wata wasiƙa ga shugabannin majalisar dokoki cewar an samu wasu ƙarin wasiƙu na Hillary Clinton ana binciken su.
Haka.
To wannan sai ya juya akalar wannan zaɓe, tunda a wancan lokaci an ɗauka cewa gadan-gadan Hillary Clinton ta fara yin fintinkau ma Trump a wannan zaɓe. To amma sai akala ta juya.
Ba ma wai shi ba ma Trump kawai ba. A tabbas ne yadda ta kwaso gudu da tafiya, majalisun nan su kansu za ta yi musu ba kyau. Ba shakka yadda ta taso da ƙarfinta, da an yi zaɓe a lokacin, to ba shakka majalisar dattijai ta fita daga hannun jam'iyyar Republican. Yanzu ma ba za a iya cewa ba za a kwacin ba, amma dai an rage mata ƙarfi da wannan wasiƙa da Comey rubuta.
Haka ne. To kuma sai jiya Lahadi sai Comey ya sake rubuta wata wasiƙa, ya ce sun bincika waɗannan wasiƙu na imel na Hillary Clinton da ake magana a kai. Dukkansu sun ga cewa ashe dama wasiƙu ne waɗanda sun gansu ma wancan lokaci. Kuma wasu kuma daga ciki wasiƙu ne waɗanda Ƙashin hira ce kawai tsakaninta Da hadimarta.
na ƙashin kai. da hadimanta.
Babu wani abu a cikin sirrin gwamnati da aka fallasa. Saboda haka har yanzu suna kan bakansu abin da suka yanke cikin watan Yuli cewar ba za su tuhume ta da aikata wani laifi ba.
Haka. To Ibrahim, Ko da ke zancen siyasa muke, Ibrahim, baka gani Director Comey ya jefa wannan hukuma cikin tsaka mai wuya?
musamman na bayyana sirrin gwamnati. Sosai ma kuwa.
Saboda in ya matakan da ya ɗauka ko ta ina bai burge kowa ba. Ƙarshen ta dai yanzu sharhin da jaridar Wall Street ta buga yau ta ce ƙarshen ta shine babu wanda ya amfana da wannan wasiƙa da ta farko da ta biyu duka banda Comey. Shi kawai ya kare kansa, ya martaban kansa ne kawai yake ƙoƙarin karewa, ba maganan aikin jama'a yake ba. Kaga ya jefa hukuma, ya jefa kansa cikin tsaka mai wuya.
Cikin ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma ka san bayan wannan wasiƙa ta sai aka yi ta samun wasu ma'aikata a cikin hukumar ta FBI suna fito da wasu bayanai, suna bayyana ma wasu takamaiman 'yan jaridu cewa ana binciken gidauniyar Clinton, cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, wanda ba wai a hukumance ita hukumar FBI ta Wasu ne kawai suke daga ta baya suke tsegumin wannan ma wasu 'yan jarida.
bayyana. Kuma a sakamakon nan tsegunguma da suke yi yasa aka fara zaton cewa ai ma su kan suka fara cewa ai ita hukumar kusan rabinta ko fiye da haka magoya bayan Trump ne. Saboda haka suka ce za su yi bakin ƙoƙari duk yadda za a yi a tsegunguma da suke yi wa 'yan jarida da suka zaɓa, ce duk yadda za a yi sai an ga yadda za a yi aka kada Hillary. To wannan hukuma ta shiga cikin wani yanayi mara daɗi, saboda hukuma ce wacce ba a santa da tsoma bakinta cikin harkar siyasa.
Cikin harka da ta shafi siyasa ba.
Tun lokacin da shugabanta na farko Edgar Hoover ya bar wannan mukamin, ba a zaton cewa hukuma na ta sake shiga rikici irin wannan kamar yadda zai da ta faɗa cikin wannan al'amari.
Haka. To, sahabu, ya kamata kafin mu yi nisa mu bayyana masu sauraron mu inda aka kwana cikin wasu daga cikin ƙuri'un neman ra'ayoyin jama'a Tunda daga yau kuma ba batun ƙuri'un neman ra'ayin jama'a.
game da da aka gudanar. Gobe jama'a sun yi magana, an san ra'ayin nasu.
Gobe za a tabbatar da wannan ra'ayi nasu. Game da wannan babban zaɓe, akwai ƙuri'u da dama da suka fito a yau da muke magana Litinin ɗin nan. Akwai na kamfanin Bloomberg wanda ya nuna cewa Hillary Clinton tana gaban Trump da maki 3. Sai kuma wanda wani kamfani mai suna IBD TIPP ya yi, wanda kusan shi kaɗai ne ke nuna cewar Trump yana gaba da maki 2. Shi ma na ƙasa baki ɗaya ne, tsakanin al'umma baki ɗaya. Sai na gidan talabijin na CBS News, wanda ya nuna cewa Hillary Clinton tana gaba da maki 4 a ƙasa baki ɗaya. Sai kuma gidan talabijin na Fox News, wanda aka san cewa
magoya kusan za a ce
masu ra'ayin riƙau ne.
Masu ra'ayin riƙau, saboda haka Trump, Republican.
bayan ɓangaren Republican. Haka ne.
To su ma ko ma a wurin su.
Kuma a wurin su wannan ƙuri'a neman ra'ayin jama'a da suka gudanar ta nuna cewa Clinton tana gaba da maki 4, inda take da maki 48, Trump yana da 44.
Clinton tana gaba.
A Rasmussen Report su ma sun ba Clinton rata ta maki 2.
Eh, ka tsallaka ABC da kuma jaridar Washington Post.
ABC da Washington Post, haka.
Su ma sun ba ta maki 4, tana gaba.
Maki 4, haka ne.
Haka.
Sai Rasmussen Report ko su suka ba da Clinton ratar maki 2.
2.
Sai gidan talabijin na NBC News da kuma SM wanda suka ce Clinton tana gaba a nasu binciken da maki 6, wanda kusan a yanzu dai ba wai shi ɗin ba ne, akwai wani wanda shi ma ya nuna tana gaba da maki 7, amma kusan shi ne dai yake gaba a yanzu.
6.
A wasu daga cikin jihohi, san kamar yadda muka sha faɗi, wannan takaddama za a yi ta ce a wasu jihohi.
To amma kafin ka tafi wajen jiha jiha, ka duba inda Trump yake da maki, LA Times ko? Su suke nuna
Inda LA Times suka nuna, kamar yadda muka faɗa ɗazu cewa Trump yana gaba da maki 5. Yawa, amma an ka lura cewa su tun da suka fara tasu ƙuri'ar, kullum suna nuna cewa Trump ne ke gaba.
ƙuri'ar
Jaridar LA Times da kuma Da IBD, to LA Times suna gudanarwa ne tare da jami'ar nan ta California.
IBD ɗin nan. da kudancin California.
To su ne kaɗai suke nuna cewa Trump a duk cikin sun maki 5.
yana gaba da maki Duk bincike haka. To kana maganan jihohi ko?
Muna maganan jihohi, ka san ana batun Florida. A jihar Florida abin da ke faruwa shine Quinnipiac, jami'ar Quinnipiac ɗinan tana nuna cewa Clinton tana gaba da tazarar maki 1. Yawa, sai Trafalgar Group wadda ta nuna cewa Trump shi yake gaba da maki har 4 a nan jihar ta Florida.
da maki
Amma akwai wasu wanda na gani ko da yake ban gansu a nan ba, waɗanda suke nuna cewar ita uwar gida Hillary Clinton tana gaba da maki 4 a nan jihar.
Jihar ta Florida ba?
Ta Florida.
Kuma banda haka masu jefa ƙuri'an farko ɗin nan ai yana nuna cewa ko da yake kusan suna tafiya kunnen doki, amma har yanzu a jam'iyyar Democrat ke kan gaba da maki 40, wato kashi 40 cikin 100 na ƙuri'u da aka kaɗa. Ita kuma jam'iyyar Republican tana da kashi 39 cikin 100 na ƙuri'u da aka kaɗa.
Haka, waɗanda suka fara jefa
ƙuri'a.
To sai jihar Ohio. A jihar Ohio da kusan duk neman rayuwar jama'a sun zo baki ɗaya. Ko da ke guda ɗaya muka gani ne yau ciki wanda ya fito na kamfanin Emerson wanda ke nuna cewa Trump yana gaba da maki 7.
7. To amma wannan
Ohio kusan duk sun nuna da cewa yana da 'yan rata
yana da rata a kan Clinton, ko ma da mene ko da me yawansa dai a magana dai na nuna cewa yana gaba da ita.
Haka. Sai jihar Carolina ta Arewa, inda ƙuri'a guda ɗaya ta jaridar New York Times da Siena suka nuna cewa kunnen doki ne. Wato babu gwani har yanzu, kowannen suna da maki 44.
Amma Quinnipiac?
Quinnipiac, jami'ar Quinnipiac suka ce Clinton tana gaba a nasu binciken da maki 2 ko?
Kuma ma kafin mu hauro, ai muna magana da kai cewa tashar talabijin ta NBC ta nuna cewa a waɗanda suka soma jefa ƙuri'unsu, wato masu jefa abinda bature ke cewa early voting, jam'iyyar Democrat tana da ƙuri'u 1,200,000 da wani abu, yayin da jam'iyyar Republican har yanzu bata kai koda miliyan 1 ba a ƙuri'u waɗanda suka riga suka jefa ƙuri'unsu. Kuma ana danganta haka ga 'yan Latino, kuma zai yi wahala ce 'yan Latino sun jefa wa jam'iyyar Republican.
Akwai rahoton da ke cewa saboda abubuwan da shi Donald Trump ya faɗa game da waɗannan 'yan jinsin Latino, akwai da yawansu waɗanda suka fito akan cewa da ba su taɓa jefa ƙuri'a ba, suna so su jefa wannan karo domin dai su tabbatar da cewa bai samu nasara a wannan zaɓen ba.
Latino, A yi sanatan ita jam'iyyar Republican a jihar North Carolina ta Arewa, wato mutumin nan sunan sai kwanta min yanzu, ka dai san shi, wanda ya takarar shugaban ƙasa daga wanda suka soma a zage-zage da Trump tun farko, sunansa ne kwanta min, shi ma yana cewa sai in ya da suna Trump sai ya sha ruwa ya lashe abin sa, ya taimaka Latino da ba su taɓa fitowa bana sun fito.
Bana za su fito.
Bana za su fito su jefa ƙuri'a.
Ya taimaka musu. To, a jihar Nevada, kasan ita ma ana 'yar takaddama.
Ana takaddama sosai.
Akwai ƙuri'a guda wadda ta nuna ta Emerson, wadda ta nuna cewar Clinton tana gaba da maki 1, amma kuma akwai ta Remington Research wadda ta nuna cewar Trump ne yake gaba da maki 1 a jihar Nevada.
A Nika Nevada. To amma nan ma ko da to sai ta yi kasan harkar zaɓe ba a cewa ga wanda ya samu nasara, amma nan ma za a saboda waɗanda suka fara jefa ƙuri'arsu an ba da dama kamar fiye da awa 3 na barin rumfunan zaɓe a ci gaba da barin mutane su jefa ƙuri'a, saboda 'yan waɗanda suka fito domin jefa ƙuri'a, kuma galibin waɗanda suka fito nan ana ganin 'yan Latino ne, kuma da wuya a ce sun jefa wa Trump. So saboda haka nasara dai a wannan ɓangare za a dai kamar yadda alama ya nuna za a yi gwagwagwa a jihar Nevada.
Haka.
Kuma kar ka manta jihar Nevada har yanzu kujerar shugaban marasa rinjaye, wadda shine shugaban masu rinjaye na jam'iyyar Democrat wadda zai ritaya, Harry Reid, kujerar sama nan take, kuma ana nan ana nan ba a san wadda zai samu nasara ba tsakanin kan wannan kujera ba.
Haka. To akwai sauran ƙuri'un neman ra'ayin jama'a na jihohin da ake gwagwagwa ɗin. Akwai jihar New Mexico, inda Zia Paul ke nuna cewar Clinton tana gaba da maki 2. A kusan shine kawai muke da shi daga jihar New Mexico. Sai New Hampshire akwai ƙuri'u guda biyu a waɗanda duka sun nuna Clinton ce take gaba. Amma abin da ne mamaki a kai shine cewar na kamfanin Emerson ya nuna cewar Clinton tana gaba da maki 1, amma kuma wani wanda gidan talabijin na WMUR da kuma jami'ar New Hampshire suka gudanar ya nuna cewar Clinton tana gaba da maki 11.
Wannan ba mamaki, kafin Darekta Comey ya rubuta wasiƙar farko ta ba shi tazara ainun a jihar New Hampshire, amma daga wasiƙar nan da Comey rubuto al'amura suka juya. Kuma ka san abin da ke da daɗi da New Hampshire suna
da ya zo ya zama cewa kusan ana ganin kamar zai iya
cin jihar New Hampshire. Abin da ke faru, suna da 'yan independent da yawa waɗanda kuma ake gani su wato ra'ayinsu suna da sassaucin ra'ayi, waɗanda kuma za su da wuya Hillary suke goyon ba. Amma da fitar wannan wasiƙa baki ɗayan sai suka karkata suka nuna za su jefa wa Trump. To ana ganin cewa in ma ta faɗi jihar New Hampshire, in ko kuma ratar da take baiwa Trump ya ragu, to ba za a tilas a danganta haka da wasiƙan nan ta hukumar FBI.
Haka. To kusan dai waɗanda muke da su kenan. Kamar yadda muka bayyana, akwai jihohi da dama waɗanda a cikinsu ne za a iya lashe wannan zaɓe na Amurka.
Haka.
Waɗannan jihohi sun haɗa da dukkan jihohin nan da muka bayyana, wato jihar Florida, jihar Ohio, jihar Carolina ta Arewa, jihar Nevada, New Mexico da kuma New Hampshire. To a nan yankin gabashin Amurka inda za a fara rufe rumfunan zaɓe, akwai jihohin Florida, akwai jihohin Carolina ta Arewa, har ma da jihar Pennsylvania da New Hampshire.
Ohio ma.
Da Ohio. Waɗannan jihohi, wato idan aka bayyana wanda ya lashe su, to za mutum zai san inda zaɓen nan zai dosa.
aka Zai dosa ba shakka. Kuma ba za a jima ba za a ayyana wa ya zama shugaban ƙasa, saboda abu ne sananne ba yadda za a yi dan jam'iyyar Republican, babu ɗan jam'iyyar Republican da ya taɓa zama shugaban Amurka ba tare da ya ci jihar Ohio ba. Wannan sananne ne. Ba yadda za a yi Trump ya ci wannan zaɓe bai ci jihar Florida ba, bai ci jihar Carolina ta Arewa ba, bai ci jihar Ohio ba. Babu yadda za a yi ci wannan zaɓe. Saboda haka idan ya faɗi waɗannan jihohi tun farko farko, tun da nan za a fara bayyana sakamakon zaɓe, to jama'a za su san inda wannan zaɓe jama'a Amurka suka dosa game da wa suke so ya jagorance su shekaru 4 masu zuwa.
Akwai wasu alƙaluma da suke nuna cewar ko Hillary Clinton ta faɗi a jihar Florida da Carolina ta Arewa, tana iya lashe wannan
zaɓe na zama shugabar Amurka.
Amma akwai misalin da ake cewar idan Trump ya faɗi a jihar Florida kawai, ba zai iya lashe wannan
zaɓe ba. Kuma ko shi kansa ya faɗa, ya je yaƙin neman zaɓe jihar Florida cikin makon jiya, ina ji Alhamis ko Juma'a, ya ga gungun magoya bayansa cewa fa su sani cewa ba yadda za a iya zama shugaban Amurka bai ci jihar Florida ba. To kuma yadda ƙuri'a ke tafiya yanzu, Allah kaɗai ya san inda jihar Florida ta karkata. Wasu suna cewa da wuya Hillary bata ci jihar ba, to amma hasashe ne kawai, sai an ƙidaya ƙuri'u aka san za a san waye samu nasara a jihar. An tabbatar.
Haka ne. To a sabu, kafin mu ci gaba, ga saƙonan ga masu kallon mu.
A nahiyar Afirka akwai matasa masu ɗimbin yawa. Kusan kashi 60 zuwa 70 na yawan mutanen 'yan ƙasa da shekaru 25 da haihuwa ne. Waɗannan matasan suna buƙatar ilimi, suna buƙatar ayyukan yi, ya kamata kuma su runguma sannan su taka rawa game da makomar ƙasarsu, amma ba za su iya yin hakan ba sai an ba su damar.
I'm optimistic about Africa's future.
Ina da ƙwarin gwiwa game da makomar Afirka. Ina da ƙwarin gwiwa game da abubuwan da za a iya cimmawa a nahiyar. Burinmu shine samar da dama, mu ƙarfafa yunƙurin shimfiɗa dimokuraɗiyya, mu samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a nahiyar, har matasa su samu dama inda za su iya hango makomar da za su iya alfahari da ita.
That they are proud of.
To ma da labarkanmu da komowa. Bar mu je ga wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko mana kan wannan zaɓe na Amurka. Abdullahi Hassan ya rubuto yana cewar don Allah wai security suna zuwa gurin da ake jefa ƙuri'a domin su kare akwatin zaɓe kamar 'yan sanda da sauransu?
To, ai Ibrahim.
Wani soja ne ya rubuto wannan, ya ce Abdullahi Hassan, sojan Najeriya.
sojan To ai kamar yadda muka sha faɗa, Ibrahim, cewa babu akwatin zaɓe. Yawwa, kusan babu akwatin zaɓe da zaka je ka sunguma ka ce ka ɗauki akwati a kai gaba da shi. In banda ma batun tsaro da ya taso, ana jin cewa Eh, wannan zaɓe ana gudun akwai waɗanda za su yi amfani da hanyoyi ta kwamfuta wajen jawo cikas su shiga su dagula harkar zaɓen.
Ana jin tsoro game da wannan zaɓe.
Jihohi an daina ma amfani da takardu, amma kamar jihar mu ta Maryland an sake bullo da takardu saboda ya zamanto abinda Akwai shaida, ya zamanto a tabbatu da akwai backup.
Akwai shaida.
In ma da akwai abin a sake dubawa, suna da wani abin da za su sake zuwa su duba. Amma wannan ma saboda harkar tsaro ce, daga tsoron cewa wasu za su shiga ta na'ura su yi ɓanna da sauransu su dagula harkar za. In banda ka maganan an takarda, balle ka ga akwati, ai babu ma zancen sa.
Haka ne. Kuma kamar a jihar Virginia ma, duk da cewa ana amfani da na'ura ce, duk lokacin da mutum ya je ya dangula ya zaɓi abin da yake so ya zaɓa, idan ka gama to zai yana na'urar takan fito maka ya ce ga waɗanda ka zaɓa, da wane da wane da wane da wane, wannan shine daidai ne.
Daidai ne.
In ka tabbatar cewa daidai ne, sai ka matsa cewa daidai ne. To idan kai haka ɗin nan, zai tura wannan abin da ka zaɓa, zaɓen da ka tura, sannan kuma zai buga Kofi na abin da ka zaɓa.
Kofi. Ya aje.
Saboda ya ajiye shi ya zama na shaida cewa ga abin da ka zaɓa.
A zaman shaida. Ka zaɓa.
Saboda haka akwai ta na'ura, akwai ta takarda.
Ta takarda.
In aka zo aka samu wata takaddama, sai a zo a duba ainihin takarda a ganin cewa mai mutum ya zaɓa, sai a yi amfani da su.
Haka batun kuma jami'an tsaro su je, ko da sun je ba dai kwatankwacin yadda muke gani a ƙasashen mu wai da nufin kare akwatin zaɓe ko kuma kare masu aikin zaɓe ba. In banda ma yanzu da Trump da magoya bayansa suke zancen cewa za su tafi su zamanto 'yan kallo ko kuma sa ido kan zaɓe, maganan jami'an tsaro kusan babu shi.
Babu shi.
Babu shi.
Sai ka je ka gama duk abin da za ka gama, baka ga Dan sanda ko ƙwaya ɗaya ba.
Ba ga jami'in tsaro ba.
Haka ne. To akwai ya yawanci dai waɗanda suka rubuto mana, kamar yadda aka sha rubuto mana, mutane sukan bayyana ra'ayoyinsu ne kan wannan Haka ne.
Bayyana zaɓe.
Akwai Sadisu Rabin Dami Bauchi wanda ce kai wannan zaɓe da kallo, Allah dai ya bawa Hillary Clinton.
To.
Na tsammani haka ya rubuta.
Wai.
Wane ne wannan kuma? Aliyu Haruna Kira Misau ya ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ya kamata Amurkawa ku zaɓa wa ƙasar ku shugaba mai adalci, mai kishin ku.
Fara ganin ta. Amin.
Wannan fata ce ta
Ta shi sa muka ce amin.
Aka ce wai Hausa suka ce fata Ko?
na gari lamiri. Haka ne.
Sai Bashar Ibrahim Shehi wanda ya ce Allah ya sa a ƙare lafiya.
Amin ya amin.
Insha Allah za a ƙare lafiya duk da wannan barazana da ake ji.
Za a ƙare lafiya.
Haka.
Haka.
Umar Alasan kamar ya ce mu dai muna fata kar Amurka sai zaɓen tumun dare.
To.
Cikin fatansa kenan.
Sai mu ce amin.
Addu'a ce shi ma sai mu ce masa amin. Haka.
Shi ma Jamil M. Lawal ya ce Allah ya ba su shugaba na gari ba wanda yake kin wani ɓangare ba. Abin da yake faɗa kenan. Ya ce wane ne wannan kuma Lawan Sani ce Allah ya kai mu muna nan tare da ku. Amma dai yawanci wato duk
ra'ayinsu suke
bayyanawa game da wannan zaɓe.
Wa suke so ya ci zaɓe da dai sauransu. Inda
akwai wanda na ga ya rubuta cewar kusan ma baya bacci kullum yana addu'a ce ma ɗaya daga cikin masu takarar na Amurka. Haka. Amma ga wata tambaya nan, wato Munir Abubakar Aisami ya ce wai a Amerika ɗan takara yana sayan fom na yin takarar shugaban ƙasa ne, kuma idan ana saye a wani waje ake saya?
To, a kai tsaye ba kamar yadda muke a ƙasashenmu ba, babu maganan fom, amma ɗan takara yana iya fita ya sanarwa duniya cewa zai yi takara, kuma harkarsa ga jam'iyyar da zai tsaya ƙarƙashinta, shi kenan. Amma da wata takarda tsakaninsa da jam'iyyarsa da ita kuma hukumar sa ido kan zaɓe, ma'ana wato ya ake cewa wannan hukumar da take sa ido kan kuɗaɗe take tattarawa masu baka guduma.
Hukumar kula da zaɓuɓɓuka ta ƙasa, ba hukumar zaɓe ba ce.
Ba hukumar zaɓe ba ce.
Amma da ita take kula da al'amuran da suka shafi zaɓe.
Wato bin ƙa'idoji na tara kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe, a tabbatar cewa kuɗaɗe ba a samu su ta hanyar da ba su kamata ba da dai sauransu. To wannan hukuma za ka sanar da ita cewa za ka yi takara da kuma abin da ke hannunka da dai sauransu irin wannan. Amma dai ka sayo fom ka cika yadda muke a faɗi ga kuɗin fom da sauransu kamar da ake a ƙasashenmu, babu shi a nan.
Ba a yin sa.
Ba a yin sa a nan.
Haka ne. To a sahabu, kamar yadda muka ce aski da ya zo gaban goshi yau jajibere ne. A kamar gobe idan gari ya waye, kamar Amurkawa, me za ka faɗa masu kallon mu kan irin abubuwan da za su fara abukuwa da safe idan aka doshi rana ta zaɓe?
To, da farko dai shine
kamar da irin shirin da ake yi, akwai wani shiri na musamman ne ake, kamar yadda a Najeriya za ka ga mutane ana ko a ce an ba da hutu, ko a ce an yi wani shiri na musamman saboda za a yi zaɓe.
a ba da hutu, Babu wani shiri na musamman, illa kawai kowa zai kama bakin al'amura da ya sa a gaba. Ma'ana in masu tafiya aiki kamar mu za mu zo bakin aiki, sai dai kawai akwai abu guda ɗaya. Kamar misali nan muka zo aiki, wurin aiki sun baka dama saboda muhimmancin zaɓe cewa kana iya barin aiki awa 3 kafin a tashi zaɓe, kafin a tashi aiki, ko kuma za ka yi littin awa 3 kafin ka shigo aiki saboda ka samu damar jefa ƙuri'ar ka. Wato wannan in akwai matsala cewa kafin a tashi aiki za ka samu, ba za ka samu dama ka je ka jefa ƙuri'ar ka ba, to an ba da wannan dama. Amma banda haka babu wani abu na musamman kamar a rufe kasuwanni, kamar a rufe hanyoyi, kamar a kafa road block da sauransu. Waɗannan kusan za mu ce babu. Amma ko da ƙarin bayani da gare ka game da wasu abubuwa da ka lura?
Kamar a jihar Virginia, abubuwan da suke faruwa za ka ga cewa akwai ya danganci zaɓe. Kamar lokacin da aka yi zaɓen shekara ta 2008, lokacin da Obama ya fara takararsa ta farko, akwai wani abin da ya faru wanda daga baya na zo ina dariyarsa haka. Lokacin a cikin shirinmu na ƙarfe 4 agogon Najeriya, bayan da muka fito daga cikin rumfar zaɓe, to akwai turawa da yawa, yawanci dai mazaɓar mu an san cewa 'yan Republican su suka fi yawa, 'yan Democrat ɗin ɗaiɗai ne a cikin wannan wurin. Da ya fito lokacin muna shirin ƙarfe 4, sai muna amsa da muna magana da nan ɗakin labarai.
Muna magana da
Muna magana, to sai wani bature ya fito zai fita, ya je ya jefa ƙuri'a, sai na tsare shi. Muka gaisa, na ce mara ya jefa ƙuri'a sa ne, sai ce ya jefa ƙuri'a. To akwai mutane da yawa a wurin, kuma ka san da yake yan Republican ne. Shine to buɗan baki na ce mara da yake ya riga ya jefa, ka san ana iya tambayar mutum, na ce ma ka jefa? Shine sai da ya tsaya
ya kalli hagu, ya kalli dama.
Sai haka ya ce ma Obama da jefa ƙuri'a da.
To aka san kamar sharri ne, anguwa ga baki ɗaya ga inda ra'ayi yake, a ganka kai ne bare.
Yawa.
To wannan sai ka ji wani abu daban haka.
Da yawa haka suka yi, amma ka san babban abu shine abin da ya sa na ba da da wannan labari, saboda Amurkawa suna da wani abu guda cewa suna yin siyasa saboda aƙida.
Yawwa, saboda lokacin zafin tattalin arzikin na ya shafi kowa, shi yasa suka damu.
To Ibrahim, na gani kamar Solomon na ɗaga hannu.
Haka. Za mu dasa aya sai idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, rana ta musamman, rana ta zaɓe, akwai mu da shiri na musamman, kuma za mu kuma bayanin irin shirye-shiryen da za mu kawo muku game da wannan zaɓe. A madadin shi Sahabo Imam Aliyu da Solomon Jack da dukkan waɗanda suka taimaka kuka ga wannan shirin, Ibrahim Alfa Ahmed ke cewa huta lafiya.